Wannan na cewa duk da dalilai da suka zo a cikin sunna na tasbihi da addu'a bayan sallah, wasu sun dage akan musanta irin wannan da kuma jayayya.
Ba su da rabo ne, ai babu wani jawabi ma kansa da yawa. Mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yana karantawa lokacin da ya tashi sallah da abin da yana karanta lokacin da ya gama sallah, in ana faɗa ma za ka yi mamakin su. Duk ba za mu iya yi ba. Saboda haka mutumin da ke ce shi baya addu'a bayan sallah, Allah ne ya hana shi ƙofar sa, ya za ka yi da shi? Allah ya hana shi ya tsaya a ƙofar Allah ya roƙe shi, sai a bar shi. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shine sakamakon su. Wato sunna ne ka yi addu'a, tasbihi da tahmidi da takbiri, wato subhanallah walhamdulillah Allahu akbar a bayan sallah 33 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko kuma wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bayan sa kana iya addu'a da duk abubuwan da Allah ya fore maka, babu wani abu. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mamaki mutumin da an yi sallama sai ya tashi a guje yana fita daga masallaci. Annabi ya ce ai wannan aikin munafukai ne, a kirawa ne din, me yasa ya fita? Sai ya ce ya manzon Allah, rigan nan shine nawa da matata duka. Na zo na yi sallah da shi, zan koma kuma a can daure ni in daure ɗamara ko wani abun sa ko sa wando in zauna in bata rigan ta rufe jikinta ta yi sallah. Tana gida. Shi yasa na ina gudu zan ba. Ya ce to daidai. Sai ya ce masa gobe sai ka zo. Ya zo sai ya ba shi shawara, ya ce ga na baka wannan, ka sayi gatari ka je ka jeji ka yanke abin nan itatuwa ka sayar, kar in ganka sai bayan mako 2. Ya zo da mako 2, ya zo ma da guzuri da menene da guzuri da alherin da ya samu. To kaga wannan yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fore mu da munafiki shine ba zai iya yi addu'a bayan sallah ba. Amma akwai littafi ai wanda na rubuta kan wannan mas'ala. Itmamul Minna. A ciki duk na kawo bayanai. Allah zai taimake mu.